Labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa cewa ƙasar Rasha sun tura kwamanda na yaƙi guda 50 zuwa ƙasar Burkina Faso su zo su ƙara ilimi wa bodyguard, masu tsaron lafiyan Ibrahim Traore, su ƙara musu ilimi da kuma yadda za su kare shi. You understand? Sannan kuma za su ba su ilimi yadda za su kare shi duk inda ya shiga. Wannan labarin labari ne mai kyau. Wato tunda dai aka samu ɗaya daga cikin kwamandan Ibrahim Traore wanda yake so ya kashe shi, a turo musu wani daga ƙasan Faransa, ɗan asalin ƙasan Burkina Faso, ya zo ya zama shugaba. So Rasha sun ce duk yadda za su yi, za su kare Ibrahim Traore, kuma za su ba su labarin yadda za su bi su tafiyar da Ibrahim Traore kar wani abu ya faru da shi. Wannan 50 commanders da Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya turo wa Ibrahim Traore ba don komai bane, za su ƙara musu ilimi ta yadda duk inda ya je yadda za su kare shi, yadda za su bi shi, za su ƙara musu ilimi. Sannan kuma banda wannan 50,000 commanders da aka turo ƙasan Burkina Faso saboda su kare lafiyan Ibrahim Traore, an ƙara turo troops, sojoji mayaƙa guda 500 wanda shugaban ƙasan Putin ya turo saboda su zo su kare Ibrahim Traore, sannan kuma su yaƙi 'yan ta'addan da suka addabe su a arewacin ƙasan Burkina Faso, wanda akwai wasu 'yan ta'adda wanda suka addabe su. To Rasha za su taimake su da makamai wanda za a kashe su insha Allah. Sannan kuma an riga da an samu abokin gaba, soja ne wanda yake so ya ɗauki ran Ibrahim Traore, yanzu yana ƙasar Ivory Coast. Ƙasar Ivory Coast su ne number one abokanan gaban ƙasar Burkina Faso da kuma Ibrahim Traore. Su ne suke so su ga bayan Ibrahim Traore, saboda Ibrahim Traore ya ƙi yadda ya ba da haɗin kai wa ƙasan Faransa, ya musu biyayya, ya ɗauki dukiyar ƙasa ya ba su, a ci amanan ƙasa, ya ce dukiyar ƙasa na 'yan ƙasa ne, ba kamar yadda yake faruwa a da ba. Dukiyar ƙasan Burkina Faso rabi yana tafiya ƙasan Faransa ne, uranium da gold nasu duk yana tafiya ƙasan Faransa ne. In fact, salaryn su duk ake kawowa, sai an printing ɗin salaryn su daga ƙasan Faransa a turo musu. Wato dai a taƙaice suna maganan cewa sun samu ‘yanci ne a baki, amma a zahiri ba su samu ‘yanci ba, har yanzu ana mallakan su, ana musu mulkin mallaka. To wannan labarin dai labari ne mai kyau. Na gaya muku, da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, ƙasar Rasha tana tare da su. In fact, haka suke, kamar 'yan biyu suke. Duk wani abubuwan da yake faruwa, ƙasar Rasha tana sanar da wayannan ƙasashe guda uku yanda za su zauna. Yanzu kun ga abin da ya faru a ƙasashe guda ukun nan, musamman ƙasar Burkina Faso, sun rusa duk wani jam'iyyan adawa, political party, jam'iyyu, duk wani jam'iyyu kusan 100 da wani abu duk an rusa shi, babu jam'iyyu. Sun fahimci cewa ƙasan Turawa suna amfani da wannan jam'iyyun ne suke kawo adawa, suke kawo rarrabuwan kai, suke kawo ƙabilanci, suke kawo hanyar da za su ci gaba da yaƙan junansu da junansu saboda kar a samu zaman lafiya, su kuma su ci gaba da musu sata na dukiyar ƙasa. Haka ma shugaban ƙasar Nijar ya faɗi, ya ce sun fahimci cewa ta wannan jam'iyyun ne ake amfani a haɗa su gaba da juna, a haɗa su faɗan ƙabilanci, a haɗa su faɗa da junansu, suna kashe junansu, su kuma suna musu sata. So wannan labarin gaskiya ma haka ma ƙasar Mali su ma sun shekaran jiya sun rusa duk wani jam'iyyu, yanzu babu jam'iyya, jam'iyya kawai shine jam'iyyar gwamnati, kuma sun ba wa shugaban ƙasan Mali shekara 5 ya ci gaba da mulki. You understand? Sun yarda da shugabancin shi, sun aminta da shugabancin su. Wannan abun da yake faruwa, suke ganowa hanyar da Turawa suke amfani da shi suke kawo rarrabuwan kai, because na sha gaya muku wani abu, idan kun fahimce ni, cewa Turawa ba sa gamawa da ku ko su yaƙe ku ko kuma su mulke ku ko kuma su ci gaba da satan dukiyanku sai sun raba kanku. Ta yaya suke raba kai? Na farko, za su kawo muku jam'iyyun adawa.
Za su ce wannan jam'iyyar adawa kaza, wannan baya tare da wannan, wannan baya tare, ƙasan ku ɗaya, addinin ku, sai a raba ku faɗa. An haɗa ku faɗa, ku kuma ba za ku gane me yake faruwa a ƙasa ba. Waƴansu jam'iyyun adawa su kuma za su goyi bayan wannan Turawan. Idan sun goyi bayan wannan Turawan, sai ka ga ku kuna adawa da su, su suna goyon bayan wannan Turawan, sai ga sun fi ku nasara. Amma in ya zamana cewa babu jam'iyyun adawa, ƙasan yana tafiya ne akan tutar jam'iyya ƙwaya ɗaya, shine jam'iyyar gwamnati, to za ku samu ci gaba. Sannan kuma za ku ga cewa babu rarrabuwan kai, babu gaba, ƙasa ana son ƙasa, ana tafiya akan abu ɗaya ne. To wannan alhamdulillah, na ji daɗin abin da wannan Rasha ta yi na kawo wannan kwamandan yaƙi wanda za su zo su kare Ibrahim Traore, kuma za su ba da horon ilimi na musamman wa bodyguard nasu, masu tsaron Ibrahim Traore na kusa da shi, za su ba su tsaro. Wannan tsaron da za su ba su ba komai ba ne saboda su san yadda za su kula da shi da kuma duk abubuwan da yake faruwa, yadda za su kare shi. Wannan labarin labari ne mai daɗi wanda duk wani ɗan ƙasan, ba ɗan ƙasan Burkina Faso ma, ɗan ƙasan Afirka ya kamata ya yi na'am da shi, ya ji daɗin wannan labarin. Gaskiya wannan labarin na ji daɗin shi sosai. Ba wani abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya taimaki ƙasar Rasha, Allah ya saka wa ƙasar Rasha, Allah ya sa kuma mu ci gaba da ƙawance da ƙasar Rasha, because su ne ƙasa ƙwaya ɗaya a manya-manyan ƙasan Turai wanda su ne kaɗai ba su mulki ƙasan Afirka ba, suka ibi bayi daga ƙasan Afirka suka kai ƙasan su. Ne ba su yi haka ba, ba su saci dukiyar Afirka ba, ba su mana mulkin mallaka ba, ba su ibi bayi ba, kuma su ne ɗaya da ya rage a manya-manyan ƙasashen Turawa wanda ba su yi haka ba. So duk mutum da ya nuna maka cewa yana da amana, to shikenan, dama wanda ya karya maka amana ne bai kamata ka yarda da shi ba. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a cijin mumuni sau biyu. In an cije ka anan, sai ka gane gobe kar ka koma gun. To wannan ƙasar Rasha sun nuna cewa suna da amana. Tunda dai suna da amana, za mu ci gaba da hulɗa da su ta ɓangaren siyasa da kasuwanci, insha Allah. Ibrahim Traore, na gaya muku cewa Allah ne yake kare shi, da kuma irin addu'an da maman shi take masa. Wannan addu'an Allah yana karɓan sa, because duk lokacin da mamanka take maka addu'a, addu'an da Allah yake saurin karɓan shi ne addu'an mama. You understand? Maman shi tana mishi addu'a kowane rana, kuma addu'an ta ya nuna cewa Allah yana karɓa kuma Allah yana kare shi. A ce an so a yi maka juyin mulki so 18, a ce juyin mulki bai yiwu ba, ai wannan kai ɗan bawa Allah yana son ka ai. A ce an maka juyin mulki, kafin a maka juyin mulki ka gano waye zai maka juyin mulki, kafin ka gano ka gano. The last juyin mulki da aka mishi fa, Allah ne kaɗai ya kare shi. Could you imagine, kwamandodi da kaftin na yaƙi guda 40, kowanne an yi alƙawari za a bashi sefa miliyan 5, sannan kuma kwamandan da zai jagoranci wannan yaƙin kashe Ibrahim Traore, shi kuma za a bashi sefa miliyan 40, sannan kuma za a ba su makamai ta boda ta ƙasan Ivory Coast, daga ƙasan Faransa makamin zai zo, za a ba su. An shirya musu kuma yadda za su yi wannan juyin mulkin, yadda za su kawo wannan juyin mulki, an shirya musu yadda za su yi. Kuma duk da haka Allah ya nuna musu cewa lallai suna tare, yana tare da shi. Allah ya nuna masa cewa gashi abin da ake shirin yi masa. Suka gano shi wannan kwamandan da ake amfani da shi wanda za a kashe Ibrahim Traore, aka gano ta na'ura cewa ga yanda yake wayan, ga abubuwan da yake faɗi, ga wanda suka shirya, ga wanda suka bashi kuɗi, ga kuma wanda zai yi aiki da su. Duka Allah ya sanar da shi. In ba Allah ba, wa zai yi wannan? So mu ci gaba da addu'a, Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasar mu. Shine kawai abin da ya kamata mu yi yanzu, addu'a. Addu'a ne kaɗai zai cece mu a gun wayannan mutanen, because wayannan mutanen baya son mu. Kafin mu ƙarasa, da Allah ka je ka danna subscribe na YouTube channel ɗina. Insha Allah zan ringa sake muku videos makamancin haka. Insha Allah za ku ringa ganin videos makamancin haka a YouTube ɗina, amma ka danna, ka je kawai ka danna subscribe na YouTube channel ɗina, insha Allah. Na gaya muku Ibrahim Traore yanzu Ya ce abin da ya faru da Thomas Sankara, insha Allah ba zai faru da shi ba, saboda Thomas Sankara ma shi ma ya ganganci aka kashe shi, saboda an gaya masa abokinsa zai kashe shi, bai damu ba. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina da Allah, Allah samu dace.